An buƙaci al'ummar jihar Gombe da su zama masu taimakon juna don samun ci gaba a kowane fanni. Kiran hakan na zuwa ne ta bakin gwamnan jihar Gombe, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, yayin taron ƙungiyar ci gaban masarautar Akko. Ya bayyana hakan ne ta bakin wakilinsa a lokacin taron, shugaban ƙaramar hukumar Akko, Honorable Muhammad Ɗanladi Adamu, inda ya yaba wa ƙoƙarin ƙungiyar kan yadda take ƙoƙarin haɗa kan al'ummar masarautar Akko.
Irin gagarumin ɗawainiya da wannan ƙungiya ta sa a gabanta, in an fassara wannan Development Association, ya shafi dukkan harkar rayuwa na al'ummar Akko Emirate. Lallai masu jawabi na gaba na baya wanda suka yi sun yi magana musamman akan ilimi. Wannan yana ɗaya daga cikin aikin wannan ƙungiya. Akwai kuma tsaro, kamar yadda muka sani suna gudanar da tsaro a cikin garin Kumo. Akwai kuma lura da ƙauyuka domin baƙi da suke shigowa, wayanda suke da kyau da kuma marasa kyau, domin inganta tsaro a nan masarautar.
Da yake jawabi, shugaban taron, Honorable Usman Bello Kumo, wanda ya samu wakilcin Alhaji Bashir Funawo, ya ce a shirye yake wajen ganin sun bada duk wata gudumawa da za ta samar wa al'ummar masarautar Akko ci gaba.
Shawarar da ya bayar, ya ce a ba wa ƙungiya, ya ce yana ba wa ƙungiyar nan shawara ta tsaya da ƙafafunta, ta yi abun da ta ce za ta yi a bayyane, mutane su gani su samu ƙarfin gwiwa. Wadda ita wannan ƙungiya ayyukan da ta ɗauka ta taƙaita su, ta ƙara su, domin ita ce ya kamata za ta shugabanci al'umma. Don haka yana ba wa ƙungiya shawara ta tsaya da ƙafanta domin ta yi abun da ya dace. Ya ce kuma yana da tabbacin wannan ƙungiya za ta yi with the guidance na mai martaba sarki da kuma waɗanda suke shugabancin wannan ƙungiya.
Shi ma mai martaba uban ƙasa Alhaji Dr. Umar Muhammad Atiku, Sarkin Akko, yabawa yi da irin ƙoƙari da wannan ƙungiya take yi, musamman ma abin da ya shafi harkan ilimi da samar da zaman lafiya a masarautar Akko.
In Allah ya kai mu baɗi, za a ba da bayani da filla-filla irin ayyuka da aka yi, wanda kuma dukkan hakimai da yankuna suna da wakilci a wannan Akko Emirate Community Development Association. Kuma muna farin cikin sanar da cewa a yau Akko Emirate babu batun bambancin addini, babu batun bambanci na ƙabilanci, babu batun jiya ka zo ko shekaran jiya ka zo. An zama uwa ɗaya uba ɗaya, kuma ana zaune lafiya, ana taimakawa juna. To wannan muna so mu kira ga al'umma a ci gaba da wannan hali na dattako, kuma shi ne zai ba da zaman lafiya kuma ya bai wa gwamnatoci dama su kawo ayyuka na ci gaba a tsakanin al'umma.
Alhaji Idris Muhammad Atiku, Cigarin Akko, da ke zama shugaban ƙungiyar cigaban masarautar Akko, ya bayyana irin manufofi na kafa ƙungiyar da kuma fatan samun cikakken goyon baya daga 'ya'yan masarautar Akko.
Wannan ƙungiya muna da mission, muna da vision. Mun tsara abubuwan da ya kamata. Babban mission namu shine mu samu unity a tsakaninmu. Unity kuma ba zai yiwu ba dole sai an ajiye bambance-bambance na addini da ƙabila da kuma harka na siyasa da kuma sauran abubuwa dai wanda yake farraka jama'a. To wannan shine mission namu, ya zamanto an samu unity. Na biyu kuma dole sai an samu jajircewa, ya zamanto an sa wannan yanki a gaba, ya zamanto duk abin da za mu sa, to mu sa yankinmu a gaba first, mu ga menene ya dace a samu domin a cimma wannan yanki gaba.
Wasu daga cikin mahalarta taron sun nuna jin daɗinsu bisa shirya taron don ganin yadda za a inganta rayuwar al'ummar masarautar Akko.
Akwai yara da suka kai kimanin 8,467 a nan yankin Akko Emirate wanda suke ba sa zuwa makaranta a halin yanzu. Sannan ya ce mana a ƙaramar hukumar Akko muna da yara da suka kai 25,494 wanda su ma a halin yanzu ba sa zuwa makaranta.
Alhaƙiƙa wannan babban kira ne, kuma kira ne wanda muka karɓe shi zuciya ɗaya da kuma wani biyu, kuma kira ne wanda muke kansa. Duk wanda ya san abubuwan da muke yi nan, muna yin sa ne domin al'umma, muna ba gudunmawa domin al'umma kuma domin Allah.
Muna farin ciki mai martaba ya ba da dama kuma ya tashi cewa a ɗaga wannan ƙungiya mai mahimmanci. Kuma a wancan lokaci mun jagoranci kwamiti, kusan duk wani ɗan Kumo da yake riƙe da wani position a Abuja babu wanda ba mu kai masa ziyara ba. Kuma muna godiya, muna addu'a na alkhairi cewa Allah ya karfafi waɗannan shugabanni kuma ya ba su nasara.
Ƙungiyar ta Akko Emirate Community Development Association tana shirya irin wannan taro a duk ranar 1 ga watan ɗayan kowane shekara don zaƙulo irin ƙalubale da yankunan masarautar Akko ke fama da shi da kuma tattauna hanyoyin da za a magance. Ƙarshen rahoton kenan. Omar Muhammad Gadam, Arewa Bridge Media.